Iskanci da tunkiya.
Kaman yaya iskanci?
Iskanci.
Kaman yaya?
Iskanci da tunkiya.
Ya kai?
Abin hitsari na nake sawa cikin abin hitsarinta.
So nawa ka yi?
So uku. Abin da ya faru, na sa ma wani guba cikin abinci.
Wa ka sa ma?
Abba.
To ya aka yi? Ba mu labari.
Yana dai yi man faɗa, ni kuma ban son faɗan, shi ya sa na sa mai.
Wani irin faɗa yake ma?
In na yi laifi yake man faɗa.
Yake ma faɗa yana ja ma hankali ka bar abin da ba daidai ba kenan? Kai kuma ba ka so?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Sai dai kuma ina iskanci da tunkiya.
Kafin nan ya aka yi ka sa mai abincin? Eh, ka sa mai shinkafar ɓeran?
Nan ɗaki ya kawo ya aje.
Ya kawo me?
Ya kawo abincin ya aje.
To ina ka samu ita shinkafar ɓeran?
Nan gida.
A masu kallon mu, haƙiƙa wani labari idan ma ka ji shi ko an ka baka labarin, idan baka gani da idonka ba ko kuma wanda ya aika aikar bai faɗi da bakinsa cewa shi ya yi ba, to kusan hankalin ɗan adam ba zai taɓa kawo mutum ya yi wannan aika aikar ba. A tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya halicci ɗan adam da dukkanin dabbobi da aljanu da duk wani abu da ke doron ƙasar nan. A haka zalika Allah sa hankali da tunani tsakankanin al'ummarsa. Wanda akwai abin da wani na yi ne za ka ce wane bai da hankali, ko da kuma yana ma da hankalin, to akwai matsala a rayuwa ta yi. To wannan bawan Allah abun da ya yi kusan in ce hankali da tunani irin na ɗan adam kwata-kwata bai ɗaukar sa. A tabbas Allah ya sanya sha'awa tsakanin ɗan adam da 'yar adam. Kamar yadda ya sa sha'awa tsakanin dabbobi da junansu dabbobi. Wanda ɗan adam namiji kan ga sha'awar 'ya mace, haka kuma 'ya mace kan ga sha'awar ɗa namiji. Wanda har su kusanci juna a bayan aure kuma har a samu haifafa. Wanda abun mamaki wannan yaro wanda kamar yadda faɗa cewa shekaru ne 18, wanda aiki ya kai a gidan wasu bayan Allah, wanda sanadiyyar aiki ya koma kamar ɗan gida. Wanda kamar yadda suke tarbiyyantar da 'ya'yansu da jikokinsu, haka suke ƙoƙari wurin ɗora wannan matashi a kan turbar da ta dace. Wanda abun mamaki har an kai yana rayuwa cikin ɗaki ɗaya da ɗanɗansu. Wanda ganin yana abubuwan da ba su dace ba, ya sa wannan bawan Allah kasancewar ya tsofe shi ko kuma a ce ya yi kama sa iyayensa, yake nusar da shi akan abin da yake wanda bai dace ba. Wanda abun mamaki madadin a ce ya shiga taitayinsa ta hanyar barin abun da bai dace ba zuwa ga abun da ya cancanta, a sai yunƙurin kashe shi. Wanda ɗauko shinkafar kusa a ya samai ga abinci, wanda cikin ikon Allah, Allah ne bai samu ya ci ba, ya ga abun. Wanda ya sanar da mahaifiya ta, wanda an kawo shi a rundunar 'yan sandar jihar Katsina. Ya yi bayani dalla-dalla wanda akwai matuƙar tashin hankali musamman ga yadda a cikin al'umma. Ga dai cikakken bidiyon da an kai da shi a lokacin da ana nuna shi ga manema labarai a hedkwatar rundunar 'yan sandar a jihar Katsina. Allah ya raba mu da halin da mun sani.
Iskanci da tunkiya.
Kaman yaya iskanci?
Iskanci.
Kaman yaya?
Iskanci da tunkiya.
Ya kai?
Abin hitsari na nake sawa cikin abin hitsarinta.
So nawa ka yi?
So uku.
2025 da misalin ƙarfe 10 na dare. Mun yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai suna Umar Lawal, mai kimanin shekaru 18 da haihuwa, wanda yana zaune a unguwar GRA a layin Ibrahim Umar, a layin Ibrahim Kumasi a nan cikin birnin Katsina, wanda mun kama shi ne bisa zargin shi da yunƙurin hallaka wani yaro da yake gidan da suke zaune ta hanyar sa mishi shinkafar ɓera a abinci ya ci. Bayan kama shi yayin gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa har ila yau shi wannan da ake zargi ya aikata laifin lalata da Dabbobi, wanda laifi ne da ya saɓa wa sashen dokan Penal Code na 214. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Umar Lawal.
Umar Lawal, shekarunka nawa?
18.
18. Ina kake da zama?
GRA.
GRA. To me ya faru ga ka a hannun rundunar 'yan sanda?
Abin da ya faru, na sa ma wani guba cikin abinci.
Wa ka sa ma?
Abba.
To ya aka yi? Ba mu labari.
Yana dai yi man faɗa, ni kuma ban son faɗan, shi ya sa na sa mai.
Wani irin faɗa yake ma?
In na yi laifi yake man faɗa.
Yake ma faɗa yana ja ma hankali ka bar abin da ba daidai ba kenan? Kai kuma baka so?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Eh, kuma ina iskanci da tunkiya.
Kafin nan ya aka yi ka sa mai abincin? Ka sa mai shinkafar ɓeran?
Nan ɗaki ya kawo ya aje.
Ya kawo me?
Ya kawo abincin ya aje.
To ina ka samu ita shinkafar ɓeran?
Nan gida.
Nan gida?
Eh.
Ya aka yi ka same ta?
Nan ɓeraye ake sa ma ita, sai na ɗauke ta.
Ka ajiye saboda ka sa mishi?
Eh.
To ina jin ka, ya aka yi da ya zo ya ajiye abinci? Ba ni bayani.
Ya aje abincin, sai na sa mai guban nan, ni kuma na kwanta. Sai da safe da ya dawo wajen ƙarfe 2 na rana zai ci abincin. Ya ce in ɗauko mai abincin shi, sai na ɗauko na sa cikin frying pan ina ɗumamawa. Sai ya ce ba ɗumama mai zan ba, in kawo Hajiya za a gwada mawa ta gani. Ya gwada mata, ta ce a je a zidda.
To, bayan nan fa, shi kuma wannan ɗayan laifin da ka yi, me ka yi?
Iskanci da tunkiya.
Kaman yaya iskanci?
Iskanci.
Kaman yaya?
Iskanci da tunkiya.
Ya ka yi?
Abin hitsari na nake sawa cikin abin hitsarinta.
So nawa ka yi?
So uku.
Uku.
Mm.
To, me za ka ce? Kana nadama da wannan?
Ya suke da wanda ya sanya ma shinkafa ɓera? Me alaƙar ku?
Aiki nake gida.
Wanda ka sa ma guba?
Eh.
Aiki kake yi a gidansu?
Eh.
Kuma ɗaki ɗaya kuke kwana da shi?
Eh.
Kuma saboda yana ma faɗa shi sa kai mashi haka? Ba ka son ya ma
To, shikenan, yanzu ka yi nadama wannan abu da ka aikata ko kuwa?
Na yi nadama.
To, Allah ya shirye ka.
Iskanci da tunkiya.
Kaman yaya iskanci?
Iskanci.
Kaman yaya?
Iskanci da tunkiya.
Ya ka yi?
Abin hitsari na nake sawa cikin abin hitsarinta.
So nawa ka yi?
So uku.
2025 da misalin ƙarfe 10 na dare. Mun yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai suna Umar Lawal, mai kimanin shekaru 18 da haihuwa, wanda yana zaune a unguwar GRA a layin Ibrahim Umar, a layin Ibrahim Kumasi a nan cikin birnin Katsina, wanda mun kama shi ne bisa zargin shi da yunƙurin hallaka wani yaro da yake gidan da suke zaune ta hanyar sa mishi shinkafar ɓera a abinci ya ci. Bayan kama shi, yayin gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa har ila yau shi wannan da ake zargi ya aikata laifin lalata da dabbobi, wanda laifi ne da ya saɓa wa sashen dokan Penal Code na 214. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Umar Lawal.
Umar Lawal, shekarunka nawa?
18.
18. Ina kake da zama?
GRA.
GRA. To me ya faru ga ka a hannun rundunar 'yan sanda?
Abin da ya faru, na sa ma wani guba cikin abinci.
Wa ka sa ma?
Abba.
To ya aka yi? Ba mu labari.
Yana dai yi man faɗa, ni kuma ban son faɗan, shi ya sa na sa mai.
Wani irin faɗa yake ma?
In na yi laifi yake man faɗa.
Yake ma faɗa yana ja ma hankali ka bar abin da ba daidai ba kenan? Kai kuma baka so?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Eh, kuma ina iskanci da tunkiya.
Kafin nan ya aka yi ka sa mai abincin? Ka sa mai shinkafar ɓeran?
Nan ɗaki ya kawo ya aje.
Ya kawo me?
Ya kawo abincin ya aje.
To ina ka samu ita shinkafar ɓeran?
Nan gida.
Nan gida?
Eh.
Ya aka yi ka same ta?
Nan ɓeraye ake sa ma ita, sai na ɗauke ta.
Ka ajiye saboda ka sa mishi?
Eh.
To ina jin ka, ya aka yi da ya zo ya ajiye abinci? Ba ni bayani.
Ya aje abincin, he na sa mai guban, ni kuma na kwanta. Sai da safe da ya dawo wajen ƙarfe 2 na rana zai ci abincin. Ya ce in ɗauko mai abincin shi, he na ɗauko na sa cikin frying pan ina ɗumamawa. Sai ya ce ba ɗumama mai zan ba, in kawo Hajiya za a gwada mawa ta gani. Ya gwada mata, ta ce a je a zidda.
To, bayan nan fa, shi kuma wannan ɗayan laifin da ka yi, me ka yi?
Iskanci da tunkiya.
Kaman yaya iskanci?
Iskanci.
Kaman yaya?
Iskanci da tunkiya.
Ya ka yi?
Abin hitsari na nake sawa cikin abin hitsarinta.
So nawa ka yi?
So uku.
So uku.
Mm.
To, me za ka ce? Kana nadama da wannan?
Ya suke da wanda ya sanya ma shinkafa ɓera? Me alaƙar ku?
Aiki nake gida.
Wanda ka sa ma guba?
Eh.
Aiki kake yi a gidansu?
Eh.
Kuma ɗaki ɗaya kuke kwana da shi?
Eh.
Kuma saboda yana ma faɗa shi sa kai mashi haka. Ba ka son ya ma
To, shikenan, yanzu ka yi nadama wannan abu da ka aikata ko kuwa?
Na yi nadama.
To, Allah ya shirye ka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.